أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan yammaci na Juma'a, yau 12 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 1 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. A tafsirin wannan sura, wannan shine majalisinmu na 69, wanda ba mu gushe ba a kan aya ta 101 ko? 101 ne ko da 102? 102, wattaba'u ma tatlu shayatin. To gabanin nan akwai ƙarin tunatarwa game da taimakon Sautul Haq da muka saba bayarwa domin yada wannan karatu a kafofin watsa labarai daban-daban da muke da su. Kuma kamar yadda kuka sani, yanzu babu abin da al'umma take da kishi kamar ilimi, kuma babu abin da zai ba wa al'umma katanga da kariya da rigakafi daga miyagun aƙidu kamar ilimi. Saboda duk inda kasuwar ilimi take ci, ake hada-hadar ilimi, to zaka samu miyagun aƙidu da miyagun tunani ba za su samu gindin zama ba. Shi ya za ga masu ƙoƙarin yaɗa ɓarna da cusa miyagun aƙidu a cikin zukatan al'umma sun fi shiga ƙauyuka, domin can ne ilimi yake da ƙaranci. Daga can ne za su je su dasa abin da duk za su dasa. To amma insha Allah in har karatuttukan da ake yi ana sa su a kafofin watsa labarai, to wanda zai taimaka wajen a isar da ilimin har cikin ƙauyukan. Saboda haka kaga dukkan wani mai mummunar aƙida za a hana shi sakat ko ina yake. Saboda haka duk inda ya je ilimi zai bi shi. Saboda haka za a rugurguza abin da yake ƙoƙarin ginawa. Saboda haka kuma wannan ba zai yiwu ba sai mun taimaka da abin da Allah ta'ala ya hore mana, ko mun kankanta sa, Allah ta'ala ya ba mu iko. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala kamar yadda muka faɗa a satuttukan da suka gabata, Allah ta'ala yana magana game da Yahudawa waɗanda suka yi watsi da littafin Allah, suka yi watsi da karantarwar Annabi Musa alaihi salam, suka yi watsi da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da shi na gaskiya, suka koma suka riƙe abin da ya danganci sihiri, wanda suke da'awar cewa Annabi Suleiman alaihi salam shi ma ya yi tsafi, da ma tsafi ne ya tabbatar da mulkinsa ko ya samu mallakar mutane da aljanu, wanda Allah ta'ala ya karyata su cikin wannan da'awa kuma ya barrantar da Annabi Suleiman alaihi salam da kasancewarsa matsafi, kuma ya sanar da mu cewa tsafi kafirci ne, tsafi kafirci ne, wanda duk yake tsafi to babu shakka ya sayi abin da zai halaka rayuwarsa ko ya halaka rayuwarsa ta duniya da ta lahira da shi. Allah ta'ala cikin abin da yake gaya mana da gabar da muka tsaya, fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai su riƙa koyan abin da zai cutar da su ba zai amfanar da su ba. Wannan aya karara tana nuna cewa koyan sihiri cutarwa ne tsantsa, babu amfani ko kaɗan a cikinta, babu amfani ko kaɗan a cikin sihiri, wanda shi yake ƙara nuna maka wato munin sha'anin sihiri. Wato kaga ko da giya, Allah ta'ala ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ubangiji ta'ala da ya maganar giya da caca ya ce akwai laifi babba a cikinsu, amma akwai manafi, abubuwan amfani ga wasu mutanen. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma laifin da yake cikin su ya fi girma sama da amfanin da yake cikin su. Kaga kenan Allah ta'ala ya haramta giya saboda abin da yake cikin ta na al-mafsadatur rajiha, al-madarratur rajiha, cutar wadda take cikin ta tafi yawa ƙwarai da gaske, ko da kuwa wasu za su amfana da abin da yake cikin ta. Ubangiji ta'ala ya haramta wannan. To shi kuma sihiri gaba ɗaya Allah ta'ala sai ya ce fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Saboda haka kaga shi babu ma wani amfani ko kaɗan a cikinsa, shi cutarwa ce tsantsa ya ƙunsa. Kamar yadda muka sani cikin abin da Allah ta'ala ya halatta wa ɗan adam akwai wanda yake alkhairul mahad ne ko almaslahatul mahdha, wato tsantsar maslaha ce. Akwai kuma wanda yake a cikinsa akwai almaslahatul rajiha, ko da akwai mafsada a ciki, ko da akwai wani abin da mara daɗi a ciki, to mai daɗin ya fi yawa. To saboda haka wannan shi yake nuna maka kashe-kashen abin da Allah ta'ala ya halatta ko ya haramta. Daga ciki akwai abin da yake mafsadatuhu a'zamu min maslahatihi, Ubangiji ya haramta wannan. Ko wanda yana da mafsada mahdha, Ubangiji ya haramta wannan. Haka nan abin da yake maslahatuhu arjah min mafsadatihi, Ubangiji ya halatta wannan. Abin da yake maslaha ne mahdha, Ubangiji ya halatta wannan. To sihiri yana daga cikin abin da babu ma amfani a ciki kwata-kwata. Shi yasa yayin da Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa yake cewa ba laifi dan idan mutum ya koyi tsafi ba dan yayi ba, ya ce shi ma yana cikin fadar Allah hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, ce shi ma ilimi ne. Saboda haka rashin iya shi, rashin sanin sa wani abu ne banda ba shi da kyau, in ji Razi.
Yana cewa kuma wai idan an san shi to za a san ya za a iya bambance tsakanin annabci da abin da ba annabci ba, saboda haka yana da kyau a koye shi. Ibnu Kathir yayi kace-kace da wannan magana. Da aka duba a cikin tafsiri Ibnu Kathir yayi kace-kace da wannan magana, ke cewa Allah ta'ala da ya ce hal yastaqul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba yana nufin ilimi wanda yake irin na tsafi ba, yana nufin ilimi na shari'a, ilimin da zai gaya wa mutum wane ne Allah, menene haƙoƙin Allah a kansa, wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, menene haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa, ya zamantakewa sai kamata ta kasance a duniya, ya zai yi ibadarsa. Wannan shine abin da Allah yake nufi da hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, amma ba sihiri ba. Sannan kuma sahabbai da suka iya gane mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun koyi sihiri ne suka gane mu'jizozinsa, ko kai yanzu da ake gaya maka mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam kake fahimta saboda ka san menene sihiri shi yasa kake fahimtar mu'jiza? Ba haka ba ne. Saboda haka wannan ba dalili ba ne da zai sa a halatta koyan tsafi. Saboda haka koyan tsafi ba shi da kyau, don akwai waɗanda ma suke ganin wani ɓangare ne na karama waliyansu su koyi yadda ake tsafi da yadda ake rufa ido da yadda ake damfara. Kaga wannan ba zai taba zama alama ta waliyin Allah ba. Wanda duk zai koyi tsafi ko a ce ya koyi yadda ake damfara ko rufa ido, to wani alama ce da take nuna cewa ba waliyin Allah ba ne. Dan waliyin Allah abin da zai yi shine abin da yake imani, abin da yake tsoron Allah, abin da ya ƙunshi imani da Allah da kuma abin da ya ƙunshi tsoron Allah, ba abin da yake aikin shaidanu ba. Waliyin Allah ba zai taba yin wannan ba. To in har aka samu a cikin tarihinsa ce yana rufa ido, yana yin kuɗin jabu ko yana abu kaza, ga wani alama ce da take nuna cewa to wannan ba waliyi ba ne. Ya kamata duk wanda ya fahimci kamar waliyi ne to ya gyara fahimtarsa, fahimtarsa ba daidai take ba. To shine Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Kuma haƙiƙa sun sani lalle wallahi wanda ya wato zabi sihiri to ba shi da wani rabo a lahira, ba shi da wani rabo a ranar lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Kuma tir da abin da suka sayar da kawukansu da shi da a ce sun sani. Wannan yana nuna maka munin abin da suke kai na sihiri, kuma abin da suke kai na sihiri kamar mutum ya yadda ne ya rasa dukkan wani abu na kasansa na lahira saboda wani abu da zai samu a nan duniya. Wanda duk ya yarda da sihiri to ya yarda ya haƙura da dukkan wani kasansa na alkhairi a wurin Allah ta rana na gobe kiyama. Saboda haka kaga babu asarar da ta kai wannan mutumin da zai tashi a ranar gobe kiyama a akawun ɗinsa babu wani abu na alkhairi, babu komai a cikin asusunsa. Don ce Allah ce ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo, ba shi da wani kaso a ranar lahira. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan yana nuna wanda yake ta'amuli da sihiri ba musulmi ba ne. Wanda yake ta'amuli da sihiri ba musulmi ba ne, tunda musulmi inda yana nan musulmi to yana da wani kaso a lahira, ko da zai shiga azabta shi za a fito da shi a kai shi aljanna, kaga ya zama yana da wani rabo. To amma wannan cewa Allah ta'ala ya malahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo, kaga kenan ba shi ba aljanna har abada. Wanda duk aka ce ba shi da rabo ba shi ba aljanna har abada. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa minan nasi man yaqulu a rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Kaga Ubangiji ta'ala da ya kasa mutane sai kasa su gida biyu. Ce daga cikin mutane akwai wanda kawai duniya yake nema, ba ruwan shi da lahira, ba ruwan shi da Allah. Allah ce to wannan ba shi da wani rabo a lahira. Saura kaga wannan ya bar musulunci gaba ɗaya, wanda gaba ɗaya a harkarsa babu Allah a ciki, babu tunanin lahira, babu neman lahira a ciki, to wannan ba musulunci yake yi ba. Malahu fil akhirati min khalaq. Sabanin wanda zai ce ya Ubangiji ka bamu mai kyau a duniya, ka bamu mai kyau a lahira, ka tsare mu azabar wuta. Allah ta'ala ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. To waɗannan suna da kaso na lada na abin da suka aikata. Saboda kaga waɗannan suke da rabo, su suke da rabo a gurin Allah. Da Allah ta'ala ya ce wala qad alimu la man ishtarahu, la ma la lamun ta shiga cikin mimun ɗin nan, man ɗin nan yana nuna kenan akwai rantsuwa a cikin da wannan lamul yamin ne, lamul qasam ce, Lamul qasam lam ce wacce take nuna cewa akwai rantsuwa a cikin maganar. Saboda haka kamar Ubangiji ta'ala ya ce wallahi laman ishtarahu, a dalilin zuwan wannan lamun din akwai rantsuwa wacce take ba a ambace ta ba, amma ga duk wanda ya san larabci ya san akwai ta a cikin siyakin. Dalilin cewa akwai rantsuwa shine wannan lamun din, ita ce lamul qasam, laman ishtarahu, kuma ba a ce laman yashtarihi ba, saboda lamul qasam tana shiga ne a cikin fi'ilin da yake madi ba mudari'i ba, kamar ka ce uqsimu laman qama khairun mimman qa'ada, ce na rantse lalle wanda ya tashi yafi wanda ya zauna, ko laqad alimta la'amrun khairun min Zaid. Saboda haka nan rantsuwa ne Allah ta'ala yayi. Me yasa Ubangiji ta'ala yayi wannan rantsuwar cewa wallahi sun sani? Dan a nuna maka cewa Yahudawa suna sane da irin asarar da suka yi, wannan ciniki da suka yi ta hanyar su haƙura da imaninsu, su haƙura da littafin Allah da ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam, su haƙura da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi na wahayi na annabci, su rungumi abin da ya shafi sihiri da bokanci. Abu ne da sun san cewa kasuwanci ne wanda ba shi da riba. Shi yasa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam rahimahullahu ta'ala yake cewa qad alimat yahudu anna fi kitabillahi fi at-taurati anna man ishtahara as-sihra wa taraka din Allah ma lahu fil akhirati min khalaq fannaru mathwahu wa ma'wahu. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa wallahi Yahudawa sun san akwai a cikin at-taura inda aka bayyana musu cewa wanda duk ya zaɓi sihiri, ya fifita sihiri, ya bar addinin Allah, to wannan alahira ba shi da wani rabo, kuma wuta ce matattararsa, wuta ce makomarsa. Ma lahu fil akhirati min khalaq. Khalaq ɗin nan malaman tafsiri sun ambata masa ma'anoni daban-daban. Wasu sun ce al khalaq an nasib shine rabo, wasu sun ce al khalaq al hujja, ma lahu fil akhirati min khalaq ay ma lahu fil akhirati min hujja, ba shi da wata hujja da zai je wa Allah ta'ala da ita ranar gobe kiyama. Wasu suka fassara al khalaq da addin, ma lahu fil akhirati min khalaq ay min ɗin, ba shi da wani addini na ƙwarai da zai je wa Allah ta'ala da shi ranar gobe kiyama. Wasu suka fassara shi da ma lahu fil akhirati min khalaq ay al qiwam, abin da zai tsaya masa ko zai dogara da shi ranar gobe kiyama. Amma kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake cewa abin da yafi dacewa ko fassarar da tafi dacewa da kalmar al-khalaq a nan ita ce kalmar an-nasib, wato kaso, rabo. To ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a ranar lahira. Saboda haka ma'anar ayar ba shi da wani sakamako ko wani kaso na aljanna a ranar lahira, saboda ya rasa imaninsa, ya rasa addininsa, ya rasa ayyuka na ƙwarai waɗanda za a sakanka masa saboda su. Saboda haka a lahira in ana rabon alkhairi babu shi a ciki, amma abin da ya shafi sharri wannan yana da kaso mai tsoka a nan. Allah ta'ala ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, kuma tir da abin da suka sayar da kawunansu a madadinsa da a ce sun kasance suna sane. Abinda suka sayar da kawunansu da shi shine abin da suke koya daga waɗannan mala'iku biyu na raba tsakanin mace da mijinta. Wannan labari ne Ubangiji ta'ala yake bayarwa cewa waɗannan mutane tir da abin da suka yi na ainihin su sai da kansu ta hanyar yarda da tsafi, ta hanyar yarda da tsafi a makwafin addinin su, wanda shine za su riƙe su samu kuɓuta daga kowace irin halaka, ba don komai ba saboda sun jahilci mummunar aƙibar, wato abin da zai faru gare su a dalilin wannan ciniki da suka yi. Sannan Allah ta'ala ce law kanu ya'lamu, da a ce sun sani. Wannan shi ma ƙarin wani suka ne ga su Yahudawa. Ita kanta wannan gabar ta ƙarshe law kanu ya'lamun wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, wannan suka ne. Sannan law kanu ya'lamuna shi ma suka ne. Ana faɗa maka cewa ba su da wani ilimi wanda yake nuna musu mummunar aƙibar abin da suka ɗaukar wa kansu na sihiri da irin mummunan sakamakon da za su tsinci kansu a cikinsa, ko kuma a'a sun sani amma sun bar aikin da suka sani, sun bar aiki da abin da suka sani. Mutumin da ya san abu amma kuma yake aiki da abin da ya sani, to shi da wanda bai sani ba duk ɗaya suke.
Tunda aljahal ba wai kawai yana nuna rashin sanin abin batun farko, a'a, yana nufin wanda yake da wannan matsayi to za a same shi da wauta. Wauta kuma ta ƙarshe shine ka san abu zai cutar da kai amma ka yi shi. Wannan ita ce wauta ta ƙarshe. Kalmar aljahal, Larabawa sukan yi amfani da ita a matsayin wauta, kamar yadda wani daga cikinsu yake cewa fala yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya yi mana wauta, mu kuma mu yi wautar da ta fi tashi. To su a jahiliya abin alfahari ne wani ya ma wani wauta, shi ma ya masa wauta. Kaga ashe aikin jahiliya ne, a yi maka wauta kai ma ka zama wawa kamar wawan, kai ma ka yi wauta. In an maka wauta sai ka yi kai ka nuna hankali, kakka nuna kai ma kamar sa kake. To amma a jahiliya wani abin alfahari ne, don haka shi wannan baitin alfahari yake da shi. To kaga a nan wauta ce aka kira da kalmar jahlu, da kalmar jahilci. Ita ce idza khatabahumul jahiluna qalu salama wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Aljahiluna ba ana nufin wanda ba su taba wani ilimi ba su taba karatu ba, a'a, ko da sun yi karatu amma in ya kasance ba sa aiki da abin da suka karanta, ba a ga tasirin abin da suka karanta a cikin ɗabi'unsu da mu'amalolinsu, to waɗannan su da jahilai da ba su san komai ba duk ɗaya suke. Wataƙila ma jahili ya fi su uzuri idan har yana cikin waɗanda za a ba su uzuri da jahilcinsu, amma shi wannan ya riga ya sani ya take. Saboda haka Allah ta'ala ce laukanu ya alamuna, laukanu ya alamuna, ko dai ba su san, sun jahilci magabbar aƙibar abin da za su samu kansu a ciki na mummunan sakamako, ko kuma a'a sun sani amma sun ƙi aiki da abin da suka sani. Wanda wannan ma'ana ta biyu ita ce faɗar Allah a baya da ya ce wala qad alimu. Kaga an can a farko Allah ya ce wala qad alimu, an yi rantsuwa cewa sun sani, amma nan ƙarshe aka ce law kanu ya'lamuna. Kaga ashe wancan ilimin da aka tabbatar musu daban, wannan kuma da ake cewa da a ce sun sani daban. Don haka ilimin cewa tsafi ba shi da kyau sun sani, sun san wannan, amma kuma kasancewar sun yi aiki saɓanin abin da suka sani, sai Allah ya ce laukanu ya alamuna, da a ce sun sani. Saboda haka sun bi abin da shaidanu suka zo musu da shi, suka bar aiki da abin da Allah ta'ala ya saukar musu a littafinsa da wahayin da ya saukar wa annabinsa da wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, saboda hassada da suke yi wa manzannin Allah da kuma ƙetare iyakokin Allah da suke yi tare da cewa suna sani, suna sane da abin da Allah ta'ala ya tanadar ma wanda zai yi wannan aiki na uquba da azaba. Saboda haka tir da irin wannan canji da suka yi. Sannan Allah ta'ala ya ce walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun. Kuma da a ce sun yi imani kuma sun kiyaye dokokin Allah, lamathubatun, lalle da sakamako da za su samu min indillahi daga Allah, khairun, shi yafi musu alkhairi, law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Walau annahum amanu, da a ce sun yi imani da zukatansu, wattaqau, sun kiyaye dokokin Allah da gaɓoɓinsu. Imani da zuciya, abin da zuciya za ta ƙudurce na gaskiya, sannan taqwa abin da gaɓoɓi za su aikata na kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala ta hanyar aikata abin da ya wajabta da barin abin da ya haramta. Wannan idan an haɗa tsakaninsu kenan, an haɗa al'iman wa taqwa. Haka al'iman sai ya keɓanta da abin da yake cikin zuciya na gaskatawa da Allah ta'ala, da gaskatawa da abin da ya aiko, da gaskatawa da abin da ya ba da labari na gaibi da ranar lahira. Sannan attaqwa kuma ya ɗauki ma'anar ayyukan gabbai, ayyukan gaɓoɓi da mutum zai yi. Wannan idan suka haɗu. Amma idan suka rabu, aka ambaci imani shi kaɗai, to ya ƙunshi ayyuka duka. In aka faɗi imani ba a faɗi taqwa tare da shi ba, to dukkan wani aiki na ƙwarai ya shiga ciki. Domin babu yadda za a samu mai imani, imani na gaske, kuma sannan ya kasance baya yin aikata abin da Allah ta'ala ya wajabta masa, baya barin abin da ya haramta masa. Wannan ba zai yiwu ba. Dole in aka samu mumini, dole ne ko da zai yi sakaci a wasu abubuwan, ko da za a same shi a wasu abubuwan ya yi sakaci, to za a same shi kuma yana kiyaye wasu abubuwa da dama. Haka nan taqwa, idan aka ambace ta ita kadai, to ayyuka na ƙwarai sun shigo.
Ta ƙunshi ayyuka na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, yana ishara zuwa ga zuciyarsa. Saboda haka imani a gurin Ahlus sunna shine gaskatawa da karɓa da miƙa wuya a duk abin da duk wanda ya kasance ya gaskata amma bai aikata da gaɓoɓinsa ba, to wannan gaskatawa tashi ba haka take ba. Taqwa kuma shine mutum ya sawa kansa katanga tsakaninsa da azabar Allah ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni da barin abin da Allah ya hana. Allah ce walau annahum, anna a nan masdariya ce, abin da malaman nahwu suke cewa to awwalu bil masdar, walau abin da zai biyo yake biyo bayan law fi'ili ne, ko dai zahiri ko muqaddar. Saboda haka takdirin maganar walau sabata imanu, da a ce imanin su ya tabbata, lamathubatun, almathuba shine athawab, sakamako, lalle da sakamako. A kalmar mathuba daga thawab, thawab kuma a ka'idar abin harshen Larabci, thaba yathubu shine idan idza raja'a, idan mutum ya je ya dawo sai a ce thaba. Ja'alna albayta mathabatan lin-nasi wa amna. Allah ta'ala ce ya sanya ɗakin sa ya zama mathabatan lin-nasi, wato mutane su je su kuma komawa, su je su kuma komawa. Ba wanda yake fahimtar wannan masabatan lin-nasi irin ɗan Najeriya, kullum ya je ya dawo, ya je ya dawo. Shi fi kowa fahimtar masabatan lin-nasi wa amna. To masabatan lin-nasi shine ka je ka dawo, ka je ka komo. To an kirawo as-sawab da wannan suna shi ma saboda shine abin da yake dawo wa mai shi yayin da ya aiki na ƙwarai, to sakamakon zai dawo masa kuma. In ya aiki na ƙwarai ranar gobe kiyama, to zai ga sakamakon ya dawo kansa. Haka nan in yayi mummunan aiki, shi ma zai ga sakamakon ya dawo kansa. Allah ta'ala ce lamathubatun min indillahi, sakamako daga Allah. Ubangiji ta'ala ya jingina wannan sakamakon zuwa kansa. Me yasa yayi haka? Saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, dan ka fahimci girman sakamakon. Duk abin da aka ce daga Allah yake, to ka san ba ƙarami ba ne. Abin da Allah ne zai baka sakamakon, shi zai maka tagomashin. Saboda haka ka san kyautar da zai maka ba karama bace, saboda kyauta takan zo gwargwadon shi mai ba da ita. Saka atiyatul karimi azima wa atiyatul bakhil qalila. In kyautar babban mutum ne wanda yake mai karamci, to haka kyauta ce babba, ba kyauta ce ta alfarma. In kuma marowaci ne, to za a ganta irin tashi kafiya nacin nan ce. To wannan lamathubatun min indillahi, saboda haka kai daga jin min indillahi zaka san cewa sakamakon ba kankani ba ne, tunda daga wa yake? Daga alkarim yake, daga Allah ta'ala wanda yafi kowa karamci. Sannan abu na biyu wanda ya sa Ubangiji ta'ala min indillahi, aka kawo min indillahi, dan bawa ya samu nutsuwa cewa sakamakon nan zai samu. To saboda mai? Saboda Allah ta'ala baya saba alkawari. Wani zai iya ce maka zan yi, amma ba lalle yayi ba. Wani watakila agunka babba ne, kuma ka yi zaton za ka samu wani babban abu, ƙarshe ma ka ji shiru. To amma in Allah ne ya ce zai yi, inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah in yayi alkawari ba zai saba ba. Saboda haka min indillahi a nan za ta baka ma'ana biyu. Na farko, ka gane girman abun tunda an ce daga Allah yake. Na biyu kuma, ka yadda cewa ka nutsu cewa abin nan zai samu, ba za a samu matsala ba. Sannan Allah ta'ala ce min indillahi khairun, khairiyya a nan mutlaka ce, shi yafi alkhairi, sakamako daga Allah shi yafi alkhairi, shi yafi alkhairi, ma'ana khairun min kulli shay, shi yafi komai alkhairi, ba yafi wani abu banda wani abu ba, a komai sakamakon da mutum zai samu daga Allah. A nan gurin tsayawa ne, in kana son ma'anar ta fito, nan ne gurin tsayawar. Walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair. Inda a ce sun yi imani sun ji tsoron Allah, lamathubatun, wannan lamun din waqi'atun fi jawabi lauci, amsar waccan law din ma'anar ta sharadi ne. Da a ce sun yi imani, sun yi imani, sun yi kuma yi ji tsoron Allah, sun kiyaye dokokinsa, to da sakamakon da za su samu daga Allah shi yafi alkhairi.
Magana ta ƙare a nan. Law kanu ya'lamun, ina ma a ce sun sani. In ka haɗa su duka ka ce walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khairul law kanu ya'lamun, ka haɗe ka ɗauka cewa jumlar a haɗe take, to zai ba da nuna cewa sakamakon muta'alliqun ne bi shartil ilmi, kenan sai sun sani sannan zai zama alkhairi, wanda kuma ba haka ba ne. Saboda haka law kanu ya'lamuna wannan ta jumla ce mai cin gashin kanta, jawabin ta mahzuf ne muqaddar. Law kanu ya'lamuna la'amanu wattaqau, shine ma'anar maganar. Da a ce sun yi imani, to da sun yi da a ce sun sani, da sun yi imanin sun ji tsoron Allah. Saboda haka wannan law kanu ya'lamuna jawabin ta mahzuf ne, a shafe yake, kai zaka iya kaddara shi. Ta ina zaka kaddaro shi? In ka koma farkon ayar, walau annahum amanu wattaqau, amanu wattaqau shine jawabin da aka shafe a nan. Law kanu ya'lamuna la amanu wattaqau, da a ce sun sani da sun yi imani sun ji tsoron Allah. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan ayar walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair, sun kafa hujja da ita akan cewa wannan ayar tana nuna cewa matsafi kafiri ne, matsafi kafiri ne, tunda Allah ta'ala ya nuna cewa ba su yi imanin ba kenan. Matsafi bai yi imani ba, bai yi takawa ba, wanda ba imani ba takawa tare da shi wannan ba musulmi ba kenan. Haka wasu da dama daga cikin magabata sun yi hujja da wannan ayar akan kafirta wanda aka same shi yana tsafi. Wannan ita ce ruwayar Imam Ahmad ibn Hanbal, ruwaya ce daga Imam Ahmad ibn Hanbal. Wasu daga cikin malamai suka ce a ba zai kafirta ba, amma aka same shi kisa ne hukuncinsa, ce saboda a wasu kuma suka ce a zai kafirta idan abin da yake amfani da shi na tsafin kafirci ne, idan kuma hanyar da yake yin rufa'ida ce, ba wai tsafi yake yi ta a ɗauko jini a rubuta alkur'ani ba a sa shi a cikin ƙazanta a hana mutum sallah, a yana da yawa mutane rufa'ido ne da saddabaru da wanda shi ma mun ce yana cikin tsafi. A yau mutum rufa'ido abu ba ga yadda yake amma ba haka yake ba, wannan shi ma tsafi ne. Ce to irin wannan wanda shi bai ƙunshi wani abu na kafirci ko magana ko aiki ba, to wannan ba za a kafirta mai shi ba. Amma menene hukuncin sa? Suka ce aka kama shi aka kai shi gaban alkali shine a yanke masa hukuncin kisa. Wannan shine abin da aka ruwaito daga Bajala ibn Abda yake cewa kataba amirul mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu an iqtulu kull sahirin wa sahira faqatalna thalatha sawahir. Bajala ibn Abda yake cewa amirul mu'minin sarkin mu'minai Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya rubuta zuwa ga gwamnoninsa cewa duk wanda suka samu matsafi mace ko namiji su kashe shi. Bajala ibn Abda ya ce muka kashe wasan matsafa guda uku. Sannan hadisi ya in wannan ruwayar tana cikin Masail Imam Ahmad, ruwayar Abdullah, ruwayar ɗansa Abdullah. Hakanan a cikin shi wannan Masail na Imam Ahmad an ruwaito daga Hafsa yar Sayyidina Umar, wata kuyangarta ta yi mata sihiri. Hafsa ta yi umarni a je a kashe ta. Imam Ahmad yake cewa sahha min ashabin Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahum adhinu fi qatl as-sahiri. Hadisai sun inganta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa sun yi izinin cewa idan aka samu mai sihiri a kashe shi. Al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak ya ruwaito ruwaya daga Al-Hasan al-Basri yake cewa wani daga cikin sarakunan Kufa, ya kira wani mai sihiri, wani mai rufa ido, ya zo gabansa yana wasanni na dabo na rufa ido. Sai labari ya je wa Jundub ibn Junada, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin muhajirun. Da ya ji labarin cewa ga wancan mai mulki ya tara mutane, an kira wani mai tsafi yana nuna tsafinsa, sai ya fito ya ɓoye takobinsa a cikin riga. Yana zuwa ya same shi kawai sai ya sara masa takobi. Sahabin nan sai ya sara matsafin nan takobi. Mutane da aka watse, sai ya ce ku dakata, ku dakata, kar ku tsorata. Inna ma aradtu sahira, Ni wannan daman na zo bigewa, ba wai ya zo ya sare kowa kan kowa. To shi kuma tun da shi mai mulki shi ya tara shi a yi masa wannan, wani wasa ne shi yake ganin ana yi. Irin yadda lokaci za ga an zo ana nuna wasan gargajiya game da sarakunanmu, wani abun kuma za ka samu saban Allah ne, amma sun zauna aka yi magana su ce ai wasan gargajiya ne, 'yan mata tsirara suna rawa a gabansu. To shine sai shi wannan basarake sai ya kama shi wannan sahabin, sai ya sa aka tsare shi, ya zai zo ya tayar masa da wasa. Labari ya je wa Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce bi'sa ma sana'a, bi'sa ma sana'a, tir da abin da suka yi su biyun. Ya ce lam yakun yanbaghi li hadha wa huwa imam yu'tamma bihi an yaɗu sahiran. Ce bai dace ba a ce shugaba wanda ake kallon sa ai koyi da shi, a ce shi ne zai gayyato matsafi ana yin tsafi a gabansa, yal'abu baina yadayhi, yazo yana wasa a gabansa. Yace wannan bai dace ba. Wala yanbaghi li hadha an yu'atiba amirahu bisayf. Shi kuma wannan bai kamata ya tsawatarwa shugabansa ba ta hanyar amfani da takobi. Saboda haka dukkaninsu ba haka ya kamata su yi ba. Shi wannan kamata ya lallaba ya gaya ma wannan mai mulki cewa to wannan fa kaji abin da yake hukuncin sa a shari'a, to shi bai san hukuncin ba, don haka sai yasa aka tsare shi. Wannan isnadi ne sai zuwa ga Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Akwai irin wannan riwaya, wannan riwaya tana cikin Musnad Imam Ahmad. Akwai irin wannan riwaya a cikin Tarihu Dimashq, Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, daga Abu Uthman an-Nahdi yake cewa anna sahiran kana yal'abu inda al-Walid ibn Uqba. Saboda anan an fito da sunan shi wanda ake yin wasan a gabansa, shi mai sarautar shine Walid ibn Uqba. Wannan matsafi ya zo yana wasa gabansa, fa kana ya'khudhu sayfahu fayadhbahu nafsahu wa la yadhurru. Cikin abin da yake nuna mutane na tsafinsa sai ya ɗau takobin sai ya riƙa yanka kansa ba tare da takobin ya cutar da shi ba. Sai Jundub shi kuma ya lallabo da takobinsa ya sare mishi wuya. Sannan ya ce afatatuna sihra wa antum tubsirun, kwa riƙa zuwa gaban matsafa kuna gani kuma suna tsafi. Wannan ita ma isnadin ta sahihi ne. A cikin Sunan al-Kubra na Baihaqi ya kuma ka ruwayar daga Abul Aswad yake cewa Al-Walid ibn al-Uqba kana bil Iraq yal'abu bayna yadayhi sahir. Ce a Iraki Al-Walid ibn Uqba da shine gwamna ya kasance ya kirawo wani matsafi yana wasa gabansa. Shi wannan matsafin yadda yake yace wa kana yadribu ra's ar-rajul thumma yasihu bihi. Zai zo ya samu mutum cikin 'yan kallo ko cikin yaransa da ya zo da su, tunda abin akwai rufa ido, ba wai gaskiya bane, rufa ido ake wa masu wanda suke. Sai ya zo da yaransa daman sun san ya ake ya suke yi. Sai ya sare kan yaran, in ya sare kan yaran sai ya yi wani ihu, fayartaddu ilaihi ra'su, sai kan ya dawo ya makale a jikin mutumin. Mutane kuma jahilai ana kewaye ana ce subhanallah yuhyil mauta yuhyil mauta, ya yana raya matattu yana raya matattu, ya kashe ya raya. Kaga aqida ta fara lalacewa. Ne illar yayin da za a bar shi to zai gurbata addini, zai lalata mutane aqidarsu. Wannan shugaba ne, kana shugabantar al'umma kuma gashi wani ya zo yana bata mutane har yana cewa yuhyil mauta, wanda aiki ne na Allah, shi kaɗai yake raya matacce, shi kuma wani ya zo yana yin saddabaru a gaban jama'a ana cewa kuma yuhyil mauta. Sai wani ya ce fara'ahu rajulun min salihi almuhajirin, sai wani mutumin kirki cikin muhajiruna shine Jundub da aka ambata, sai ya gan shi ya ga abin da yake yi, sai ya bari sai da gobe aka dawo za a ci gaba da wasa. Sai ya zo, yana zuwa ya taho da takobinsa, yana zuwa sai ya sare kansa kan matsafin nan, sai ya faɗi ƙasa. Sai ya ce wa mutane in kana sadiqan falyuhyi nafsahu, in dai gaskiya ne yana to ya raya kansa. To shine shi kuma Alwalid ibn Uqba sai ya sa wani yaransa cikin waɗanda suke masu yi masa aiki ya ce je tsare shi, ana ce da shi Dinar.
Shi kuma wannan Dinar da aka ce je ya tsare shi mutumin kirki ne. Da haka da ya je ya tsare shi, sai ya ga yadda mutumin nan sahabi ne, ya ga yadda yake bautar Allah, sai ya ce da shi: "Atastati'u an tahrub? In na sake ka zaka iya guduwa?" Ya ce da shi: "Na'am, zan iya guduwa." Sai ya ce: "Fakhruj, la yas'aluni Allahu anka gadan. Fita ka gudu, kada gobe Allah ta'ala ya tsare ni ya ce ya ka tsare mun bawana." To wannan duk yana nuna cewa a gurin sahabbai wannan shine hukunci. Idan kama matsafi, to ga yadda za a yi masa. A Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa wal Mawdu'a ya kawo kissa kwatankwacin wannan, yace cewa wa mithlu hadha as-sahir al-maqtul, wani irin wannan matsafi da aka kashe, yace haula at-turuqiyya allazina yatazaharuna bi annahum min awliya illah. Yace waɗansu 'yan ɗariƙa, yana nufin 'yan ɗariƙar Rifa'iyya wanda a wancan darasin mun yi maganar su, wanda suke nuna su waliyan Allah ne. Fa yadribuna anfusahum bis-sayfi wash-shish, sukan sa takobi su riƙa dabawa kansu, ko sa wani dogon abu da suke kira shish, kamar takobi yake amma ba shi da kauri, sai su riƙa sokawa kansu ko suna dabawa kansu. Wa ba'dahu sihrun wa takhyilun la haqiqata lahu, wani abun kawai wasa da hankali ne, dabo ne, amma ba da gaske bane. Wa ba'dahu tajarub wa tamarin, wani abun kuma training ne, an kware ne ta hanyar gwaji yau da gobe har aka iya shi. Yastati'uhu kullu insanin min mu'minin aw kafir. Mala yace kowa ma zai iya in an koya masa ya goge, ko mumini ko kafiri, ba abu ne na walittaka ba. Kafiri ma aka koya masa ya iya, zai yi wannan. Idza tamarrasa alaihi wa kana qawiyal qalbi, in ya goge akan abin kuma ya zan yana da ƙarfin zuciya, yana da ƙwarin gwiwa. Yace wa min zalika massuhumun nar bi afwahihim wa aydihim, zaka ga suna ɗaukan wuta ko su ɗauke ta a hannu ko su riƙa sa ta a cikin baki. Wa dukhuluhum at-tanur, ko akatan deru na wuta ɗayan su ya shiga ciki. Yace wali ma ahadihim fi Halab mawqifun tadahara fihi annahu min haula. Yace ina da kissa tare da wani wanda na haɗu da shi a Halab. Halab cikin garin Syria ne, shine babban birni bayan Dimashq, shine birni mafi girma. Yace to na samu wani wanda shi ma ya riƙa nuna cewa shi ma yana cikin su, ya ɗauko wannan wuƙa ɗin, doguwar wuƙa ɗin, yana ta sokawa kansa, a kawo masa garwashi sai a ɗora masa a hannu ya dafe. Ya ce to Sheikh Nasiruddin Albani ya ce to sai na masa nasiha, nuna masa gaskiyar yadda al'amarin nan yake, na kuma ce in bai daina ba ni zan ƙona shi. Ce sai ya ƙi dainawa, sai na ɗau wuta na ƙona, sai na je na sa a rauninsa, sai ku gashi ta kama raunin, tana neman ta cinye shi, sai ne na kashe ta. Da na ƙyale shi sai ta cinye shi, shi kuma dan taurin kai ya ƙi motsawa. To shi ne mala ya ce a zato na irin wannan da Jundub zai gan shi zai sare mai kai. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, aje lahira kuma azabar lahira ita ce tafi tsanani kuma ita tafi wanzuwa. Imamu Shafi'i rahimahullah ya ɗauki kissar Umar da Hafsa akan sihirin da ya kasance shirka ne, sihirin da ya kasance shirka ne wannan kafirci ne, wanda kuma sihirinsa ba na shirka ba ne, wato wanda yake rufa'ida ne da 'yan dabaru yana yaudarar mutane da wannan. To wannan in sihirinsa kafirci ne, musulmi ne shi asalinsa, ya yi abin da sihirin da yake kafirci, to wannan inda al'aimatul arba'a, limaman mazhabobin nan gaba guda huɗu gaba ɗaya sun kafirta shi, ce kafiri ne, saboda Allah ta'ala ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kaga ƙarshen aya ce fala takfur, ya nuna kenan wanda duk ya koyi sihirin da yake kafirci ne to ya kafirta. A sai dai Imam Malik abin da yake cewa, yace in an ci nasara an kamo shi ne kafin ya abinan ya tuba, aka je aka kamo shi yana yin, to wannan ba za a karɓi tubansa ba, domin hukuncinsa ɗaya da zindiki. Yace amma in ba kamo shi aka yi ba, shi ya gane abin da yake yi ba daidai ba ne, ya zo ya tuba, to wannan ba za mu kashe shi ba, wannan za a karɓi tubansa. Sai dai a duba a ga in ya taɓa yin sihiri ya kashe wani, to sai a kashe shi. Imamu Shafi'i ya ce a'a, in ya ce shi da sihirin da ya yi ba don ya yi kisan ya yi ba, kuskure ya yi, Sihirin yakan yi kisa kuma yakan zama bai yi kisan ba, to sai aka yi rashin abin da yayi aka yi dace kisan. To Imamu Shafi'i ya ce to wannan sai a ɗora masa diya ya biya. To yayin da mutum zai yi sihiri, ya yi ma wani sihiri, ya halatta a je a neme shi ya warware da kansa? Wato wani ne aka samu ya yi ma wani sihiri, aka gano shi, aka kamo shi, to a matsa masa ya warware sihirin da kansa, ko ku a'a a dibi wasu hanyoyi na warware sihirin? To Sa'id ibn al-Musayyib yana ganin babu laifi idan ya yi wa wani sihiri aka kama shi a ce to warware tsiyar da ka kulla, ce warware ta. Wannan shine abin da Ibn Musayyib, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Sahih al-Bukhari, ya kawo babin hal yustakhraju as-sihr, ana fitar da sihiri, ma'ana ana amfani da shi mai sihirin a cire sihirin ko ba a yi. To sai ya kawo maganar Sa'id ibn Musayyib da Amir Sha'bi. Amir Sha'bi shi ma yana cewa la ba'sa bin nushra, suna kiranta nushra, shine aje a samu wanda yayi sihirin a ce to an gano kai sihirin nan, to ka warware shi. Amma Al-Hasan al-Basri yana ga ba daidai ba ne, yana ga ba daidai ba ne. Mun taɓa karanta hadisin Aisha tafsirin Mu'awwidhatayn, wanda aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sihiri, Labid ibn al-Asam mugun bai Yahuda ya masa sihiri. Da ƙarshe har Aisha take cewa ya Rasulullahi hal la tunashir ko hal la tanasharta, ba za ka sa a cire sihirin ba, tunda an gano a cikin wata rijiya aka jefa kulle-kullen sihirin, ce ba za a je a tsamo su ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma wallahi faqad shafani wa khashitu an aftaha ala an-nasi sharra. Allah ya bani lafiya, ina tsoron in buɗe wa mutane wani sharri, a je a tono abin wani mugun yana ga ya ga me aka hahada, shi ba gobe je hada ba wani. To gara a bar shi kawai. Ibn Battal a cikin Sharh Sahih al-Bukhari ya kawo wata ruwaya daga Wahab ibn Munabbih. Wahab ibn Munabbih yana daga cikin tabi'ai, asalinsa bai Yahudi ne musulunta, da shi da Ka'ab al-Ahbar cikin Yahudawa da suka musulunta ne. To akwai wasu abubuwa da aka karanta a wajensa na ilimi wanda yake ɗauke da shi tun kafin ya musulunta, ilimin su abin nan. To cikin maganganunsa an samu yana cewa yana daga cikin maganin da ake yi na fitar da sihiri, wanda aka yi wa sihiri a samu magariya, a ganyen magariya kore, sai a dandaka shi, a dandaka shi ko a daka shi, sannan a zuba shi a ruwa a gauraya, sannan a karanta ayatul kursi, sannan a karanta qul a'udhu nan guda biyu tare da qul huwallahu, wato zawatu qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, sannan yayi sha uku, ya sha shi sau uku, sannan yayi wanka. To shi yana cewa fa innahu yadhhabu anhu kullu ma bihi insha Allah, shi duk abin da yake tare da shi na sihiri zai tafi in Allah ya so. Yace wa huwa jayyidun lirrajuli idha hubisa an ahlihi, yayin da aka yi ma wani sihirin da ba zai iya kusantar iyalinsa ba, wannan yana masa amfani wajen warware wannan sihiri. To wannan gwaji ne, in an gwada yayi fa biha wa ni'mat, ba hadisi ba ne. In an gwada bai yi ba, to ka a ce sunna ta ce ba kuma ba. Saboda wani sai ya tambaye ka, an ce ana yadda ake cire sihiri a sunna ai kaza, kaga a sunna annabi ya ce kenan, wanda ita ake cewa a sunna. To wannan ba a sunna bace, Wahab ibn Munabbih shi ya faɗa, malamai suka kakkawo a littattafansu, kamar yadda ya kawo Ibn Battal ya kawo sharhin sahih abin nan, Ibn Kathir ma ya kawo a tafsirinsa, Ibn al-Qayyim ma ya kawo shi a Zadul Ma'ad, saboda suna kakkawo shi. Saboda haka wannan tajriba ce, idan an gwada ta yi shi kenan, dama shi magani haka yake. Kuma a cikin abin da ya faɗa babu wani abu mahzur, babu wani abu mahzur. Kawai dai inda ya ce ganye ƙwaya bakwai, ban san me yasa ya ce bakwai ba. To yadda ya ce bakwai ɗin, ku har gwada bakwai ɗin, in ba su yi ba ka ninka su. To amma Al-Hafiz Ibn Kathir bayan ya kawo wannan sai yake cewa anfa'u ma yusta'malu li dhahabi aw li idhabi sihri Ma anzala Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama fi idhhabi dhalika wa huma al-mu'awwidhatan. Yace mafi amfanin abin da ya kamata a yi amfani da shi wajen tafiyar da sihiri shine abin da Allah ta'ala ya saukarwa da manzansa sallallahu alaihi wa sallam wajen tafiyar da sihirin, sune al-mu'awwidhatani. Al-mu'awwidhatani, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ce yazo cikin hadisi, yana nufin hadisin Nasa'i wanda ya rawaito daga Uqba ibn Amir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa lam yata'awwadh al-muta'awwidhuna bimithlihima, babu wani mai masu, babu abinda masu neman tsari suka nemi tsari da Allah da shi kamar waɗannan kula'uzai guda biyu. Yace haka nan kuma da karanta ayatul kursiyu, fa innaha matradatun lishaitan, saboda ayatul kursiyu na korar shaitan. To yace wannan shi yafi dace, shi yafi amfani, kuma haka ne, saboda wannan wani abu ne da Allah ta'ala ya saukar daga sama, Jibril alayhi salam ya kawo shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi amfani da shi. Saboda haka babu abin da zai karya sihiri kamar karanta alqur'ani, kamar karanta alqur'ani, ko musamman mu'awwidhatan da kuma ayatul kursi, wanda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda take shedan baya matsowa. Wannan ma kawai ya isa, ba lalle sai an ɗauki wani abu daban ba. To wannan shine abin da malamai suka ambata dangane da wanda aka yi wa sihiri. Sauraka zuwa gurin mai sihiri a ce ya warware sihiri, wasu malamai suna ganin akwai matsala a ciki, akwai matsala a ciki, saboda asali ma ba a yadda ka je gun mai sihiri ba, kuma shi in har an same shi yana sihiri to babu abin da ya kamata a yi masa illa hukuncin Allah a kansa. Wannan shine abin da ya kamata a yi masa. Ya za a warware sihiri kuma sai a dawo a duba yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wajen warware sihiri, shine ta hanyar karanta Alqur'ani da tofawa mutum da ya masa ruqya da tawaida da tofa masa a ruwa yana sha. Wannan insha Allah in aka yi amfani da shi tare da kyakkyawar aqida, tare da kyakkyawar aqida, abinda ko da yaushe muke faɗa, duk wani abin da ya shafi ruqya yakan yi tasiri ne idan ya kasance wanda yake yin ruqyar da wanda ake wa ruqyar suna da kyakkyawar aqida, suna da kyakkyawar aqida da kyakkyawar sakankancewa da yaqini da abin da suke yi. Zaka sai ka ji cewa wani malami yana ta maganar cewa in ka an yi kaza ana samun sauƙi, ana samun lafiya, wani kuma ya ta fama amma kuma ya ji shiru duɗum. Ba wai dan abin ba haka bane, a'a, saboda shi malamin yaƙinin da yake da shi a cikin zuciyarsa, shi wannan ba ya da shi. Shi wannan kawai irin kama kaman nan ne kawai, a kama nan, a kama nan, ya gwada nan, ya gwada nan, ci to bari ya dan jarraba wannan. A cikin jarrabawa yake abinsa, ba a cikin yaƙini ba. To kaga irin wannan ba lalle ne ya ga tasirin abin ba. Saboda haka a yi abin tare da sakankancewa, kuma in ruƙuya ce a nemi wanda zai ruƙuya ya zama mutumin kirki, salihi, mai kyakkyawar aƙida. Haka je ka ɗauko ɗan biɗa ka ce maka ruƙuya, in ba kai sa'a ba sai ya jawo maka wasu shaiɗanun ma tare da saboda haka ruƙuyar ɗan bida'a ba ta da wani amfani. Kana son ruƙuya, samu wanda yake ahlus sunna kuma wanda ya zaharu fihi salah. Shi yasa a da zaka samu ba kowa ne yake ruƙuyar ba, sai ka ga ana ta neman waye kamata a ce ya ruƙuyar, saboda ana son a samu mutum salihi. Zaka samu masu ruƙuyar ba wanda suka mai da abin sana'a bace, amma yanzu ruƙuya ta zama sana'a. Kaga kenan an fitar da ita daga maganar addu'a. Addu'a ita ai ba sana'a bace, ko akwai wanda addu'a sana'a, wanda dai riƙe addu'a sana'a to ne kamar mutum ya riƙe sallah ne a sana'arsa, ce ka zo in muku sallah ko in muku abin nan. Wannan ba za ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah ba. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.